Sannan yunkurin ECOWAS, wani na jin daɗi wai ECOWAS za ta kai hari Nijar, za a yi amfani da ƙarfin soja a ƙwace a mai da wancan. Wannan tunani ne mara kyau. Ana ganewa? Tunani ne mara kyau. A bi hanyar da ta dace a warware matsala, amma yin amfani da ƙarfin soja ba hanya bace mai kyau. Kuma in an yi abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don haka ƙungiyar ECOWAS, kar ka ɗauka wata ƙungiyar kirki ce. Ƙungiya ce ta 'yan jari hujja wanda su shugabannin Afirka suka kafa wa kansu. A kafa wata ƙungiya da in an hamɓarar da ni za ku zo ku kwato ni, ni ma idan an shaƙe ni za ku taimako ni. Ai ba wata ƙungiya ba ce ta kirki. Idan ECOWAS tana da sojoji, ta taimaka mana da su mana a yaƙi Boko Haram da bandit da waye. Ko ba gaba a zo a ce kai, wuta ta kama a Najeriya, can arewa maso gabas, ku zo a kashe. Allahu akbar, sai a kashe wannan. Can ma ta kama, ku zo a kashe. Amma irin wayannan da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da sojojin ECOWAS da irin duk wayannan, kar ka ɗauka za su amfani al'umma. Suna kare muradunsu ne su.
ECOWAS ba su da sojoji ba. Idan wani abu ya zo, sai dai su sojoji daga different countries suke members.
Ba dai za su ɗauka ba, su ne nasu.
Sojoji nasu.
Yawa, nasu na kansu, amma suna da sulɗa. Misali, ita ECOWAS ɗin yanzu ba ita bace ta yi meeting da ta ce bayan kwana 7 za a amfani da ƙarfin soja a tsunto a Najeriya, a tsunto a can, a tsunto. Yanzu sojojin Mali, wane ne, yan ina ne, yan juyin mulki suna so su haɗo kai kuma a zo a yi faɗa. Dukan me muke so? Idan aka yi yaƙi a Nijar, duk wanda za a kashe ɗan uwanmu ne. Duk asarar da za a yi a Nijar a cikin ɗan uwanmu ne. Ban san ko kun fahimci bayanin ba, jama'a. Don haka duk wani abin da zai haifar da fitina a Nijar ba ma neman shi, ba ma buƙatar shi. Muna kira ga wannan ECOWAS da suna jin mu, su shiga hankalinsu, su kiyaye kansu, su tsaya gefe guda, su yi addu'a Allah ya sa juyin mulkin ya zama alheri. Tunda an riga an yi mulki, yana da ranar farawa, yana da ranar bari. Ko ai juyin mulki, shi hanyar da za ka zama shugaba Allah ya santa, hanyar da mulki zai kubce maka kuma Allah kaɗai ya sani. Don haka nan ni shawara ta ga musulmi, mu sanya ƙasar Nijar cikin addu'a, mu ta roƙa musu Allah ya sa juyin mulkin da aka yi zama alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasar lafiya. Duk mai wani mugun nufi akan ƙasar Nijar, ya tada fitina ko ya haifar da hatsaniya ta hanyar soja ko ta abin da shi yake gani, muna roƙon Allah kada ya bashi nasara. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar lafiya.
Wa nahana an sab'in. Annabi ya hane mu daga abubuwa bakwai. Ya yi mana umarni da bakwai, ya hana mu wa? Ya hana mu abubuwa bakwai. Me wannan? Amarana bi iyadatil marid. Ya umarci mu da marka ziyartar mara lafiya. Me yasa ake yawan ba da muhimmanci game da ziyartar mara lafiya? Wanda abubuwa ne yanzu da musulmai suka yi watsi da shi wajen kulawa da ƴan uwansu musulmi. Idan mutum ya faɗi yau ya kwanta bai da lafiya, sai ka ji labari don masallacin da kila masallacin da yake sallah, to duk mutanen masallacin da 'yan kwamiti sai a haɗu a je a gaishe shi. Wajen zuwa gaisuwan ne za ku gane bai buƙatarsa. Buƙatar watakila yanzu haka yana kwance baya da kuɗin da zai je asibiti a masa magani. Daga nan sai ku haɗa kuɗin da za ku kai shi asibiti. Ran da ya warke zai gane cewa kuna da muhimmanci a wajensa. Ko kuma ku tafi asibiti, wanda shine za ku ga hatta wasu kafirai ita suke yanzu, shine za su zaga asibitoci da kuɗaɗe, suna zuwa suna waƙan Jesus, suna rabawa musulmi. Kuma za su zo su ce ka kulle ido, kuma dole ka kulle ido tunda kana buƙatan kuɗin su. Eh, za su ce za su maka addu'a ne. Daga sun gama maka wannan surutun, an gama maka tofin miyau, sai a ɗauko kuɗi sai a baka. Za a ga suna zagaya asibitoci da yawa. Kamata ya jin kai musulmi ya riƙa zagayawa asibitoci, gidajen yari, gidajen marayu. Wannan jin kan ya zama na cewa a kowannen kwamitin da musulmi za su riƙa yi, wannan ba ƙaramin hanya ba ne na gina musulunci, ba ƙaramin hanya ba ne wanda yake ɗaga darajar musulunci, ya sa wanda ma suke waje suke fata su shigo za su samu sauƙi da kuma amincin shigowa. Amma nan za ka kwanta a ce baka da lafiya, a zo ana neman taimako ma za a taimaka maka, ana haɗa ₦2,000 wai za a kai maka. 2,000 me za ta maka a asibiti? Eh, kana asibiti za a caji. Yanzu nan Dr. Habib na asibiti ne can na Kurulu, Na sha jin marasa lafiyar da suke gudu. Kafin a sallame su sai a neme su a rasa. Me ya faru? Ba su da kuɗin maganin da za su biya treatment ɗin da aka musu. Kafin a zo sun gudu. A ba daidai ba ne wannan. Musulmai su ya kamata a ce suna kula da irin waɗannan abubuwa. Kun ziyarce shi, to sai ku duba me buƙatarsa, sai ku taimaka mashi da shi. Wannan kam koya ake ciki, tabbas ba zai manta da 'yan uwansa musulmi da suka sa shi a cikin wannan jin daɗi da kuma tausayi ba. Mala ya ce wattiba'il janaza, abu na biyu da annabi ya mana umarni shine ya ce mu raka gawa sanda mutum ya koma zuwa ga Allah, to sai a samu ɗaruruwan musulmi ko kuma adadi musulmi masu yawa su je su raka gawarsa. Amma wannan fardu kifaya ne, ba dole ba ne. Ma'ana ba duk inda wasu sun tafi, in kai kana da uzuri ba dole ba ne sai ka je. Amma ba ka da wani uzuri mai ƙarfi na muhimmanci ka tafi. An fahimta? Sai ku raka wannan gawa ku je ku mata addu'a, saboda manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya mutu mutane 40 suka tsaya a kan kabarinsa, dukkan su ba wanda ya taɓa yi wa Allah shirka. To face da zaran sun yi addu'a duk da yawa Allah, face sai Allah ya gafarta masa dalilin su. Ashe kaga yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci a ce musulmi suna yawan raka gawan yan uwansu musulmi, domin kimantawa ne, daraja shi ne, domin har alfahari ake da yawan waɗanda suka halarci jana'izarka. A ƙwarai da gaske, ce yayi jama'a. Me ke kawo wannan kuma? Zama lafiyanka da mutane shi ke kawo wannan. In baka zauna lafiya da mutane ba shikenan ka samu matsala kenan. An fahimta? Wa tashmitul artist, da gaishe da mai atishawa, mun yi jawabi. Sannan abu na nawa? Na huɗu, wa Ibrahim al-qasmi aw al-muqsim, da barrantar da mai rantsuwa. Me barrantar da mai rantsuwa? Dan uwanka musulmi ne ya rantse kan wani abu da yake so ka yi, to kai kuma ka barrantar da shi, kar ka sa ya azumi uku. Ka an bayyana yin hakan sunna ne. Kamar misali, wane ya ce wallahi wane sai ka zo inda nake yau dai, wallahi sai ka zo gidana, wallahi sai ka zo. Ai kuna iya haɗuwa hanya, kai wallahi baka da kirki, ko irin ziyarar nan ba ka fito, wallahi yau sai ka zo gidana. To ka ji tsoron Allah ka je din. Dan yanzu in baka je ba ka ja mai azumi uku. Ka ja mishi azumi uku. Yanzu wannan zuwan da zaka yi ka kuɓutar da shi daga wa? Daga wannan azumi guda uku da zai yi. Yanzu wannan kuɓutar da shi da kai kuma ka kyauta. Ko da ko ranka baya so ka je ranan, baka so ka je, to ka yi haƙuri ka je. An fahimta? To irin wannan yana daga cikin wa? Yana daga cikin abubuwa masu kyau. Amma mutanen mu yanzu yana da wahala su yi haka. Za ka rantse kan wani abu wani ya kuɓutar da kai? Zai wahala. Ka rantse kan wani abu wani ya kuɓutar da kai zai wahala. Sai ya ce maka ai ni na ci ka rantse. Ai ba na ci ka rantse ba. Shikenan ka je ka ji da azumin ka ko? Eh? Wa nasrul mazlum, da taimakon wanda ake zalunta. Wanda aka zalunce shi ka taimake shi. An fahimta? Wanda aka zalunce shi kai kuma ka taimake shi wajen kwato shi daga wa? Daga hannun azzalumai. Shi ma duka yana daga cikin abin da annabi mana umarni da shi. Sannan abu na gaba, wa ijabatu da'i, shine wannan da kuma amsa gayyatan wanda ya gayyace ka. Sannan wa ifsha'i salam, da yaɗa sallama. Wa nahana an khawatimi, to ga abubuwa bakwai da annabi ya hana. Wa nahana an khawatim aw me aw taktum aw takhattumi bizahab. Annabi ya hane mu Musa wato ainihin me zobe na zinare. Shine abin da annabi ya hana. Ya hane mu Musa zobe nawa? Amma wannan ya takaita ne ga maza kadai, amma mace ya halatta ta saka. Ita mace ya halatta ta sa awarwaro na zinare, zobe na zinare, ya ke cewa sarƙa nawa na zinare. Amma bai halatta namiji shi kuma ya sa zobe na zinare ba. Amma zai iya kasuwanci da shi ya siyar. An bayyanta? Amma bai halatta ya saka a hannunsa ba. Amma za a ga mutane yanzu suna sawa, kuma galibi wasu ba su san ma hukuncin shi ba, haka suke sakawa. Annabi ya taba zuwa ya ga wanda zobe na zinare a hannunsa.
Annabi ya ce cire ka yar. Annabi ya ce cire ka yar. Sai ya cire sai yar. Bayan ya wuce, sai bayan manzala ya wuce, sai wasu suka ce to tunda annabi ya wuce ka ɗauka mana. Duk da ya halatta ya ɗauka ɗin ya je ya siyar ya amfana da kuɗin. Su ma abin da suke nufi kenan, ba suna nufin ya saba wa dokar annabi ba. Tunda annabi ya wuce to ya ɗauka, amma kar ya sa, ya je ya amfani da ita. Ya ce ba zai ɗauka ba tunda har annabi ne ya ce yar, to shi ma ya buƙatar ta ma gaba ɗaya. Amma ya halatta kai kasuwanci da ita, amma bai halatta ka siya ka saka a hannu ba. Sannan wa an shurbin bil fidda. Sannan haramun ne ka yi wa, haramun ne ka sha abu dawa da kofin zinare shi ma. Da kofin wa zinare shi ma haka ba a shan ruwa a cikinsa, haramun ne. Akwai kofunan zinare ko? Akwai abin kwanan zinare duk za a gan shi a gidajen masu kuɗin nan. To haramun ne a ci abinci a ciki, haramun ne a sha ruwa a ciki. Har annabi ya kausasa ya ce duk wanda ya sha ruwa a kofin zinare ya sani wutan jahannama yake zuba ma cikinsa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an mata al sai ce wa anil mayathiril humri. Haka nan da al mayathiril humri. Me mayathiril humri? Shine wani abu ne da ake riƙe shi na alhariri, yanki na alhariri, wanda za ka ga ana kwalliya da shi, ana sa wa sirji, siddi na doki ko ana sa wa dabbobi. To annabi ya hana mu ya mu'amala da shi wannan alharirin mu saka a jikinmu. Ka san haramun ne mu saka alhariri. An fahimta? To shine mayasilul harir, mutum ya yi amfani da shi ya saka a jikinsa, shi ma annabi ya hana. Sai abu na gaba.